أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. A darasin da ya gabata mun ɗauko harkon matashiya ta abin da ya shahi tarihin mu na 10, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan littafin, wato shine tarihin Fatima a gida Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda mun muƙaddima mun ɗauko harkon labarin, wanda har muka kai lokacin da malaye bayani cewa wato Fatima bayan ta kai shekara 15, wato Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya aurar da ita ga ɗan uwar, wato ɗan uwar ɗan ɗan uwar shi kenan, wanda ake kira ɗan ɗan aminta kenan, da ko kuma ɗan an amin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato Aliyu ɗan Abi Talib. Da shi da Annabi suna zaman ɗanwa da ɗan ƙani. To Annabi ya aurar da ita ga Aliyu, wato Allah ƙara musu yarda. Da haka sai mala ya ce wato an muka kawo bayanin lokacin da aka yi auren cewa ba a yi wani sadaki mai tsada ba, wato Annabi ya sauƙaƙa lamarin. Sannan kuma ba a tsaya aka cika kaya da gida da kayan ɗaki da sauransu ba, an kai mata kayanta na amfani, shinhiɗarta, ɗan matashinta da sauran 'yan kwanonin aiki wanda suke na buƙata. Wanda muka ce ya kamata duka uwaye su riƙa koyi da abin da Annabi ya koyar da shi a cikin sunnar shi. Wato aure da ana bi yadda shari'a ta koyar da shi, to da ka samu, wato an samu sauƙi cikin lamarin aure, saɓanin yadda abubuwan da suke gudana a yanzu. Muna ganin yadda ake tsaurara aure tun daga sadaki, wato lehe da wane ne da wane ne, duka shi ke sa yanzu da dama sai ka isko wato al'amarin aure ya tsananta har ya buwaye mutane da dama. Ga samari da dama suna buƙatar aure babu dama, haka 'yan mata da yawa suna buƙatar aure babu halin yi, saboda ba wai saboda ba mazan da za su aure su ba ne ko su babu matan da za su aure, a kawai al'adar da ake yi ita ce ta lalata al'amura, ta sa komi ya lalace, komi ya tsada, komi ya wahala, har ya kai yanzu ana kasa yin aure saboda kayan ɗaki ko wani abu daban. To kaga wannan shine saɓanin abin da mutane wato suke yi na rayuwarsu, wanda yake kawo musu cikas a rayuwarsu, wanda Annabi bai karantar da wannan ba. Da haka dai idan ana sauƙaƙa lamari to al'amura za su yi sauƙi, domin addini yana da sauƙi, shari'a Allah ya sauƙaƙa komai a cikin shari'a musulunci. To sai malam ya kawo labari nan bayan an yi auren Fatima da Aliyu ɗan Abi Talib, an kuma wato kaita da abubuwan ta na buƙata na aiki. Sai Aliyu yake magana a nan, sai malam ya kawo labarin cewa Aliyu ɗan Abi Talib yana cewa wato lalle ne na aure Fatima ɗiyar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ni da ita ba mu da komai face yar shinhiɗar mu da muke kwanciya, wato wadda shinhiɗar ma wato an yi ta ne da wato fata ta dabba, fata ta kamar rago misali, kamar fatar rago ce aka gyara aka daidaita ta aka yi shinhiɗa da ita. Ya ce haka muke kwanta da wata sama wannan shinhiɗa da ita muke kwana, sannan in sahata mu tashi kuma wato mu lankwashe shinhiɗar mu mu naɗe ta, wato mu yi amfani da ita kawar da rana, misali a yi sallah da ita ko wani abu. Sai ce to ni da Fatima ba mu da ko ɗan aiki a gidanmu, haka muke wato gwargwadon haƙuri da muke yi muna rayuwar mu bakin gwargwado, ba ta da mai mata aiki ko mai kama mata aiki. Ya ce amma duk da haka Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya so Fatima, ya ƙaunace ta, wato so mai girma mai daraja, yana son ta yana ƙaunarta a rayuwar shi. Wato a wani hadisi Annabi ya bayani cewa Fatima tana daga cikin, wato ita ce shugabar matar aljanna kenan. Sannan kuma ita ce mafifici, wato Annabi ya bayani a wani hadisin cewa lalle ita wato Khadija mamar Nana Fatima tana cikin mata mahi falala a cikin aljanna, ko ita ce mace mahi falala a cikin mata aljanna, wato Khadija Khuwailid, wadda ita ce mamar Fatima kenan. Da haka da ita mamar Fatima Khadija kin da kuma ita Fatima dukan su mata ne masu daraja masu kima a cikin aljanna, wanda suna cikin shugabanni a cikin aljanna. Sannan kuma ita Fatima da ya ci ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wadda ta samu soyayya da ƙauna a wajen Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wadda kuma ita ce ɗiyar shi ɗaya wadda ta wato ta rayu tsawon lokaci har bayan rasuwar Annabi, wato da ɗan lokaci. Ita ɗaya ce ta rasu bayan rasuwar Annabi, sauran ɗayan shi sun rasu tun kamin rasuwar shi.
Da haka ita ce ta girma har ta kai wasu lokuta wato na shekaru masu tsawo, saɓanin sauran ɗiyan shi da suka rasu da tsawon wato da sauran lokaci ko da suka rasu da wuri, amma ita ta rasu bayan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Haka ma Nana Khadija matar shi ita ce matar shi ɗaya da ya rayu da ita a farkon lokaci, sai ba rasuwar ta ya auri matan da ya aura daga baya. Da haka dai kowane daga cikinsu uwar da ɗiyar suna da falalarsu, suna da darajarsu, suna da matsayinsu wato a cikin shari'a ta musulunci, a cikin wato ahalin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka ba Annabi ya faɗi falalar Nana Khadija cewa tana cikin shugabannin mata na aljanna, sai ya ce da Fatima kuma 'yar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Bi ma'ana ne ya jero mata masu matsayi da daraja da kima ne da falala a cikin aljanna. Sai Annabi ya fara da Nana Khadija, ya ce wato mata masu daraja da kima a cikin aljanna ta farko dai akwai Nana Khadija binti Khuwailid, da Fatima 'yar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da Maryam wato binti Imran, Maryam ɗan gidan Imrana, wa Asiya binti Mazahim wato imra'atu Fir'aun, Asiya matar wato Fir'auna wadda ake ce ma Asiya 'yar gidan Mazahim, don haka matar Fir'auna dai. To ita ma tana cikin mata masu falala a cikin aljanna, kuma su ne mata masu daraja da kima wanda Allah ba su daraja a rayuwar duniya, ya ba su matsayi da falala a ranar alkiyama. Suna daga cikin matan da suka samu daraja da kima a tahiya ta musulunci. Kaga akwai Nana Khadija, akwai ita Fatima, akwai kuma Asiya wato da Maryam mamar Annabi Isa kenan, Maryam wato yar wato Imran. Haka ne mala yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana fusata idan Nana Khadija ta wato Nana Fatima ta fusata, abinda ke bata mata rai yana bata mishi rai, sannan abinda duk zai wato daɗaɗa mata rai zai faranta mata rai to yana faranta ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Bi ma'ana wato Nana Fatima diyar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi tana da matsayi da kima da daraja a wurin Annabi, yana son ta, yana ƙaunarta, yana farin ciki da farin cikinta, yana damuwa da damuwarta saboda ƙaunarta da yake yi. Da haka dai wato Nana Fatima tana daga cikin wato tana da wannan falala da matsayi a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta yarda ya so ta ya ƙaunace ta a rayuwar shi, har yana jin wato idan wani abu ya ɓata mata rai ran shi na ɓaci, idan abu ya faranta mata rai ran shi na fari shi ma. To sai malai kawo magana cewa nan wato lokacin da bayan auren Aliyu da Fatima da wani lokaci wato wata kisa ta faru wanda Aliyu ɗan Abi Talib ya so ya ƙara aure, ya so ya yi wani aure na biyu, ya ƙaro mata kenan. To sai malai ya ce Aliyu ɗan Abi Talib ya yi ya ƙara aure, wato ya ma ita Fatima kishiya ya ƙara aure, kuma yadda ya so ya aure a lokacin wato 'yan gida Abu Jahal ce, ɗaya Abu Jahal. To kaga ai ta ba za ta yi ba kenan, a haɗa ɗaya Annabi da ɗaya Abu Jahal gida guda, kaga lamarin baya yi. To da haka da Annabi ya ji wannan labari cewa Aliyu da Abi Talib yana shirin ƙara aure, yana so ya ƙara aure, da kuma da zai auro ya gida Abu Jahal, ai Annabi daga wannan lokaci sai ya tashi bai wata wata ba ya zo ya hau saman mimbari. Sai Annabi yake cewa lalle na ji labari daga cikin Banu Hashim wato ɗan Mugira sun nemi izini na cewa wato suna so su aura ma Aliyu da Abi Talib ɗiyarsu, wato familin su Abu Jahal sun so su nemi sun nemi izini aure Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi akan ya ba da dama ya ba da izini Aliyu ya aure ɗiyarsu, wato amma Nana Fatima kishiya a auro mai gida Abu Jahal. Suka nemi izinin Annabi akan wannan. Sai Annabi ya ce ba zan ba da izini ba, ba zan ba da izini ba, ba zan ba da izini ba, har sau uku. Annabi ya ce babu dama in ba da izini Aliyu ya auro ya gida Abu Jahal ya haɗa ta da ɗiyata a gidan shi, ba zan ba da izini ba, ba zan ba da izini ba, ba zan ba da izini ba. Annabi ya wannan har sau uku. Sai ya ce a ƙarshe sai yan Aliyu ya niyya ya sako min ɗiyata, in yana so ya aure gida Abu Jahal ba zan hana shi ba, amma dai ba za a auro wato a auro ta haɗa ta da ɗiyata ba a gida guda. Don haka dai Annabi ya yi wannan bayani saboda ya nuna rashin amincewar shi da gamsuwar shi na cewa Aliyu ya aure gida Abu Jahal ya haɗa ta da ɗaya shi na Fatima a gida guda. Sauran bayani za mu ji insha Allah wato a cikon darasi da zai zo nan gaba kenan. Wato mu ji ya aka kasance. Annabi ya ce sai Aliyu zai saki ɗiyata ya aure gida Abu Jahal kenan.